Ya sunan ka kace?
Ahmad.
Ka yadda za ka bauta wa Allah, za ka musulunta ne don Allah ba don an tilasta maka ba?
Eh.
Ka faɗa abin da zan faɗa. Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah.
Allah ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadar Rasulullahi.
Anna Muhammadar Rasulullahi.
To musulunci yana da ƙa'idodi. Akwai tauhidi, shine abin da ka faɗa yanzu. Abin da ka ce shine ka yadda Allah ɗaya ne, ka yadda Annabi Muhammadu Allah ne ya aiko shi da addinin musulunci. Sannan akwai sallah da ake yi kullum sau biyar. Akwai azumi in watan Ramadana ya shiga. Akwai aikin hajji in kana da iko. Akwai zakka idan kana da dukiya. Musulunci ba a yin sa da jahilci, ana shiga makaranta a koyi yadda ake bautawa Allah. Ka fahimta ko? Musulunci baya son mugunta, baya son zalunci. Shiga jikin mutane da kuka yi mugunta ce da zalunci, kuma Allah baya so. Matuƙar kana so Allah ya wa rayuwarka albarka a duniya, ya sa ka aljannarsa a lahira, to ka daina shiga jikin mutane. Ka fahimta ko? Kai wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Humaira.
Na bar jiki.
Ka ce kai.
Kai.
Ai kai ne za ka yi alƙawari, ni zan gaya ma abin da za ka faɗa ne. Ka ce kai.
Kai.
Ya sunanka?
Ahmad.
Kana son Ahmad ko a canza ma wani suna?
Ina so.
To ka yi wa Allah alƙawari ka bar jikin Humaira.
Na bar jikinta.
Ka ce ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Humaira.
Na bar jikin Humaira.
Ba za ka kuma dawa jikinta ba.
Ba za ka kuma dawo jikin.
Kai ne za ka faɗa, ba za ka kuma dawa jikinta ba.
Ba zan kuma dawo jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
In na ƙara ɗaya a ciki.
Fushin Allah.
Fushin Allah.
Da tsinuwarsa.
Da tsinuwarsa.
Da azabarsa.
Da azabarsa.
Su tabbata a kanka.
Su tabbata a kaina.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Ta kai.
Ban yadda ba.
Wallahi.
Ka fita ta gaɓoɓin jikinta, ka turo min sauran mai magana da su.
To ta hannu.
A'a, ka fita ta gaɓoɓin jikinta na ce, ka raba kanka ka fita ta gaɓoɓin jikinta. Ka turo min sauran mai magana da su.
Ta hannu.
Ban yadda ka fita ta hannun ba.
To ta ciki.
Kana so in ci gaba da yi ma karatu ko?
A'a.
Ka rarraba kanka ka fita gaɓoɓin jikinta, ɗan sakan mata ɗan yatsa muga. Ka rarraba kanka ka fita ta gaɓoɓin jikinta.
To na fita ta ɗan yatsa da ta hannu.
Ban yadda ba.
Na fita ta kai.
Cewa ne ka fita ta gaɓoɓin jikinta.
Na fita ta jikin.
Ai kuwa zan ci gaba. Kana so ka sha wahala ko?
A'a.
Cewa ne ka rarraba kanka ka fita ta gaɓoɓin jikinta.
Na fita.
Ka turo min sauran mai magana da su.
To, ga su nan.
Ya sunanka?
Sunana Umar.
Me ya haɗa ka da Humaira?
A makaranta.
Wace makarantar?
Islamiyya.
Ku makarantar ce ba kwa sai ta je?
Mm.
A wane gurin kuka shiga jikinta a cikin makarantar, ban ɗaki ko ina?
A cikin aji.
Tsaya kawai. A cikin aji?
Mm.
Me ta muku da kuka shiga jikinta?
Karatu take.
Karatun me?
Alkur'ani.
Karatun Ƙur'ani ne ba kwa so ta yi?
Mm.
Kai musulmi ne?
Mm.
Me addininka?
Bauta.
Bautan me?
Gunki.
Gunkin ne ya halicce ku?
A'a.
Tsakanin ku da gunkin wa ya ƙera wani?
Mm.
Ku kuka ƙera gunkin ko shi ya ƙera ku?
Ba shi ya ƙera mu ba, Allah.
To me yasa ba kwa bauta Allah kuke bauta gunki? Yana ba ku abinci?
Mm.
Yana ba ku abin sha?
Mm.
Shi ya ƙasar da kuke takawa?
Mm.
To me yasa ku, me amfanin bauta mai ɗin da kuke yi?
Da ko.
Gunki ba abin bauta ba ne ba. Allah ya halicci mutane da aljanu ne don su yi masa bauta. Ƙasa ko ƙarfen da aka ƙera gunki da shi duka Allah ne ya halicce ku, duka Allah ne ya halicce su. Gunki ba abin da yake iya amfana wa kansa, balantana kuma ya amfana muku. Ka fahimta ko? Saboda haka bauta wa gunki da kake yi asara ne da ɓata lokaci. Babu abin da wannan zai amfana ma a rayuwarka ta duniya ko ta lahira. Za ka yi rayuwarka a banza ne kuma ka mutu Allah ya ƙona ka in baka bauta wa Ubangiji ba. Allah kaɗai shine abin bauta ba gunki ba. Ka fahimta ko? Sannan shiga jikin Humaira da kuka kuma zalunci ne, Allah baya so. Saboda haka wajibi ne ka bar jikinta. Ku nawa kuka shiga jikinta?
Mu uku.
Dawa dawa?
Da Ahmad da Umar sai mace ce Sumayya.
Shi Ahmad ɗin ya ɗebe abin da ya sa mata a jikinta ko bai ɗebe ba?
Ya ɗebe.
Shi Ahmad ɗan uwanka ya zaɓi ya musulunta ya bauta wa Allah don Allah ya wa rayuwarsa albarka a duniya kuma a lahira Allah ya sa shi a aljanna. Ka fahimta ko?
Mm.
Amma ba a musulunci dole. Za mu ce maka musulunta ne saboda muna kwaɗayin Allah ya ma albarka don Allah ya sa rayuwarka ta kyautata, amma ba a musulunci dole. In ka yarda za ka musulunta, to za mu gaya ma yadda ake shiga musulunci. Don Ubangijin da ya halicce ka ya ƙaunace ka, rayuwarka ta yi kyau a duniya da lahira. Musulunci za ka yi ne don zaɓin kanka, don kai ka kyautata rayuwarka. Ka fahimta ko? Ka yarda ka bauta wa Allah don Allah?
Mm.
Ba ka yarda ka bauta wa Allah ba. Ka yarda ka bauta wa Allah don Allah ba don an matsa maka ba?
Mm.
Eh?
Mm.
Ka yarda za ka musulunta?
Mm.
Ya sunanka ka ce?
Sunana Umar.
To ka faɗi kalmomin da zan faɗa wanda da su ake shiga musulunci.
Mm.
Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah.
Allah ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadar Rasulullahi.
Anna Muhammadar Rasulullahi.
Abin da ka ce shine ka yarda Allah ɗaya ne, shi kaɗai ya cancanta a bautawa, kuma ka yarda Annabi Muhammadu ɗan aikin Allah ne. Wannan shine tauhidi, yana ɗaya daga cikin ƙa'idojin musulunci. Sannan akwai sallah da ake yi sau 5 a rana. Akwai azumi in watan ya shiga, akwai hajji in kana da Allah ya baka iko, sai zakka idan kana da dukiya. Allah baya son mugunta, baya son zalunci. Shiga jikin mutane da kuke yi zalunci ne, kuma Allah baya so. Duk wanda yake zalunci, Allah yana fara nuna mai ƙasƙanci da wulaƙanci tun a rayuwarsa ta duniya, kafin ka mutu Allah ya ƙona ka. Saboda haka ka daina, kuma musulunci ba a yin sa da jahilci. Zuwa ake a shiga makaranta a koyi yadda ake sallah da sauran ibadu. Ka fahimta ko? Yawwa, saboda haka ba kyau shiga jikin mutane da kuke yi. Allah ya ware gurin zaman mutane da na aljanu ko bai ware ya rarraba ba?
Ya ware.
Amma kun zo cikin mutane ku ci abincinsu, ku sha ruwansu, ku kwana a gidansu, amma ku dinga takura wa 'ya'yansu. Humaira shekara ta nawa? Eh? Za ta yi shekara nawa yanzu Usman?
Ba ta fi 10 ko?
Ba ta fi 10 ba ko? Ba ta yi 10 ba. Kai shekara ka nawa?
Shekara ta 20.
Lissafin ku ko lissafin mu?
Lissafin ku.
Lissafin mu?
Mm.
To ka fita daga jikinta, ka ji ko? Ka fahimta ko? Ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Humaira.
Na bar jikin Humaira.
Ka ce kai.
Ni.
Kaiwa.
Ni Umar.
Kai wa Allah alƙawari.
Ni wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Humaira.
Na bar jikin Humaira.
Ba za ka kuma dawowa jikinta ba.
Ba zan kuma dawowa jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
Fushin Allah.
Fushin Allah.
Da tsinuwarsa.
Da tsinuwarsa.
Da azabarsa.
Da azabarsa.
Tabbata a kanka.
Su tabbata a kaina.
To yanzu kai musulmi ne, don haka ka san babu zalunci tsakaninka da al'umma ko?
Mm.
Sunanka Umar sunan musulmai ne, kana so a ban ma Umar ɗinka ko a canza ma wani?
Ina so a ban
Yanzu sai wa ya rage a jikinta?
Sumayya.
To ka turo min Sumayya mu yi magana da ita. Ka fita ta gaɓoɓin jikinta.
Na fita.
Yi magana, ya sunanki?
Sumayya.
Me ya haɗa ki da Humaira?
Makaranta.
Ban gane makaranta ba. Ki min magana in ji.
Mm.
A na makaranta kika shiga jikinta?
Mm.
To da me da me kuke sata?
Ciwon ciki.
Da kuma me?
Ciwon ƙirji.
Ki lissafa min duka.
Ciwon ciki, ciwon ƙirji.
A ina kuka zauna a jikinta?
A kai.
Da kuma ina?
Hannu.
A jiya fa ina da ina kuka yi mata?
A baya.
Tun shekara nawa kuke tare da ita?
Shekara 2.
Yanzu to zaman da kuka yi a jikinta kun kyauta?
Mm-mm.
Kina da 'ya'ya?
Mm.
Kina da 'ya'ya?
Mm-mm.
Kina da iyaye?
Mm.
Kina so aljanu shiga jikin babarki?
Mm-mm.
Ko babanki?
Mm-mm.
Ko in tura wa babarki aljanu?
Mm.
In tura wa babarki aljanu shiga jikinta?
Mm.
Ke kina so in tura miki aljanu?
Mm.
Ba kya son uwar taki sai kanki kike so?
Mm.
Ke yanzu iyayenki me yasa ba kya son babar taki?
Mm.
Ki mun magana.
Saboda ni aljana ce.
Babar taki fa?
Ba aljana ba ce.
Mecece ita?
Mutum ce.
To ya aka yi mutum ta haife ki?
Mm.
Babanki menene?
Aljani ne.
Aure suka yi da ita ko haka kawai ya je yake kwanciya da ita?
Haka kawai.
A ina take? Ki tsaya da kanki. A ina take babar taki?
A can.
Ina?
Wata unguwa.
Wata unguwa.
Mm.
Ta san ta haife ki ko bata sani ba?
Bata sani ba.
Kina zuwa wajenta?
A'a.
To ni shiga jikin Humaira da kika yi kin kyauta?
Mm.
Ban gane ba.
Mm.
Wani addini kike yi?
Addinin Musulunci.
Babanki fa?
Shi ba addinin Musulunci.
Ita kuma babar taki fa?
Ita ma addinin Musulunci.
To me ta me kika ce kina so a tura mata aljanu?
Ba komai.
Yanzu a musulunci aka ce ki dinga shiga jikin mutane?
Mm.
To shiga jikin Humaira da kika yi zalunci ne kuma Allah baya so, kin fahimta ko?
Mm.
Me ya haɗa ki amma kuma da arna kike yawo tare da su kuna shiga jikin mutane?
Saboda mu dinga shiga jikin mutane.
To shiga jikin mutanen da kuke yi zalunci ne kuma Allah baya so. In baki daina shiga jikin mutane ba, in Allah ya tashi danƙarki, in duk aljanun Najeriya danginki ne ba su isa su hana Allah ya miki azaba ba, kin fahimta ko? Ina miki nasiha ne saboda muna ƙaunar Allah ya wa rayuwarki albarka. Wannan shine farkon haɗuwa ta da ke. Kada ki kuskura in sake ji an ce kin shiga jikin wani, kin fahimta ko? Shekara ki nawa?
Shekara ta 10.
Yanzu babu taki da baban naki ya haife ki tana da aure ko bata da aure?
Ba ta da aure.
Budurwa ce ko bazawara?
Bazawara.
Bazawara ce?
Mm.
Tun tana gidan mijinta yake tare da ita?
Mm.
To ki wa Allah alƙawari cewa kin bar jikin Humaira.
Na bar jikin Humaira.
Ki faɗa abin da zan faɗa, ki ce ke.
Ke.
Ke ce za ki alƙawari, ni zan gaya miki abin da za ki ce ne. Ke Humaira, ke wa sunan ki ka ce?
Sumayya.
Ki ce ke Sumayya.
Ni Sumayya.
Kin wa Allah alƙawari.
Ni wa Allah alƙawari.
Kin bar jikin Humaira.
Na bar jikin Humaira.
Ba za ki kuma dawowa jikinta ba.
Ba zan kuma dawowa jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In kika ƙara ɗaya a ciki.
In na ƙara ɗaya a ciki.
Fushin Allah.
Fushin Allah.
Da tsinuwarsa.
Da tsinuwarsa.
Da azabarsa.
Da azabarsa.
Su tabbata a kanki.
Su tabbata a kaina.
Ta ina za ki fita daga jikinta?
Ta jikin ta hannunta.
Ki rarraba kanki ki fita ta gaɓoɓin jikinta.
Na fita.